Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Sunana Adam Suleiman Muhammad da zamu gabatar da wannan shirin tare da abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan rana. To Abdullahi, barka da wannan yammaci.
To Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, ya siyasa take kasancewa?
To siyasa ga ta nan ana ta fafutukar yaƙin neman zaɓe da bayyana manufofi na jam'iyya.
Kasan ƙasa da kwanaki 80 ya rage a kaɗa babban zaɓe da yake tunkara al'ummar ƙasa a shekara ta 2023 ga mai yawan rai.
Kwarai kuwa, wanda hakan ne ba da dama ga 'yan takara da sauran jam'iyyu da suka dage wajen bayyana manufofinsu ga al'ummar ƙasa.
Kai tsaye mu shigo nan jihar Kano mu leƙa ɗaya daga cikin jam'iyyun hamayya, inda za mu ɗauki kalaman Bashir Sanata da yake zaman jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan jam'iyya.
Wanda ya shigo cike da mamakin yadda ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC yake cewa jam'iyyarsu ba za ta yadda da maguɗin zaɓe ba a zaɓe mai zuwa ba.
Na cika da mamakin jin maganganun mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna Gawuna, wanda a zatona na zaci zuwa zai ya ba wa mutanen Kano haƙuri na yadda ya lalata sakamakon zaɓe wanda kusan miliyoyin mutane suka zaɓa a jihar Kano, amma saboda buƙatarsa ta ƙashin kai bata biya ba, ya zo ya yi ƙundin bala ya lalata sakamakon zaɓe.
Akwai shaida?
A gashi na abu yana yawo a wayoyin mutane gan face-face wajejen yin amfani da dama a lalata sakamakon zaɓe na gama, wanda wannan abin ya ƙona mana rai. An wulaƙanta kujerar deputy gwamna a Kano, amma baka bada haƙuri ba saboda kakar zaɓe ta zo, buƙata ta taho, sai gashi ka kuma tahowa har kai kake da bakin yin maganar maguɗin zaɓe.
To sauke kayanka yana taɓa zama sauke mu raba ne?
Ai ni na zaci ma zuwa yayye bayanin wanda yake an je an ce yana da psychiatric problem kuma yanzu yake son ya samu dama don ya mulki al'umma. Abin da kuka yi mutane ba su manta ba.
To yayin da Bashir Sanata ke kalubalantar jam'iyyar APC mai mulki, shi kuwa Dr. Abubakar Isa Ibrahim Rimin Gado, wanda yake zaman mataimakin jam'iyyar ADC a Kano ta Arewa, ya shigo da tallan nasa ɗan takarar ne.
Malam Ibrahim Khalil kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC mai alamar musaba.
Inda yake cewa zaɓarsa shine zai dawo da martabar jihar Kano da bunƙasa ta ta kowace fuska.
Akwai muhimman mutane da ya kamata ba za mu manta da su ba saboda gudunmuwar da suke ba wa Najeriya gaba ɗaya. Mutane irin su Professor Kamilu Sani Fagge, irin su Dr. Abdulsalam Kani, irin su Amanallah Ahmad Muhammad, wato tsohon ciyaman na Tarauni. Waɗannan mutane dukkanin maganganun su zaka ji talaka ne a ransu, Najeriya ce a ransu. Saboda sun daɗe suna analysis na wato tattalin arzikin Najeriya ta yadda ake amfana sa da yadda ake yin watsi da shi maimakon mutane su amfana. Saboda haka nake so in ja hankalin su da dukkanin al'ummar jihar Kano cewar lokaci yayi dan Allah da za a mori arzikin da yake cikin jihar Kano, wato ƙarƙashin shugabancin Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Mutane a zo a zaɓe shi dan ya zama gwamna a jihar Kano. Idan sun zo yin analysis irin wanda suka saba yi, kowa ya amfana.
To a yayin da Dr. Abubakar Isa Ibrahim Rimin Gadon ke wannan bayani, bari mu ƙara leƙawa jam'iyyar ta PDP mu saurari kalaman Yusuf Zara Ƙofar Na'isa.
Wanda yake zaman shugaban ƙungiyar nan ta kundin kaza, inda ya shigo ɗauke da mamakin kalaman da ya ji mashawarci na musamman ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Shehu Isa Direba, ya yi.
A kan yadda Honorable Sha'aban Sharaɗa ya samo kuɗaɗensa da yake yin yaƙin neman zaɓe da su.
Yanzu Shehu Isa Direba, ka zo daga dutsen ma muka rungume ka, muka yi maka 19 ta arziki, yau ko mutumin Kano ne zaka ce ina ya samu kuɗi? Ah, to sai ka tambayi Allah, domin shi yake azurta mutum a lokacin da su ga wanda iso.
Wai waye tambaya ina ya samu?
Shehu Isa Direba, kai da kake gidan wani mutum sakataren gwamnati, me zai maka? Ka je ka tada gidansa kawai ba kuɗi ka so ba, wai za a baka mukami? Babu wani mukami za a maka. Ya kuka karke da ruwa, ai mai gidanka ne. Yau kuma ka zo yanzu kuma wannan abin da ake wa Shaban shi da ganin nasara ta zo gare shi, domin Allah ne almaluku yake ba da mulki ga wanda so a lokacin da so. Sha'aban Sharada ya turuta, na ga alama ma wannan karin wato fanarar zai buga ko golan ma babu, domin duk wanda suke buga wasan nan ko suke takarar nan sun taba ƙwallon da hannu.
Yanzu laifi idan ya tambaya ya kamata hukuma ta tuhumi inda ya samu kuɗinsa shine laifi.
Alhaji, so muke da mu da shi mu tsira gobe kiyama. Hasada ce Shehu Isa Direba, kai a hankali, kai ma roki Allah ya azurta kan ka rinka nafila cikin dare, yanzu nan zaka ɗaukaka.
To daga cikin gidan jam'iyyar ta PDP ta su Yusuf za mu ɗauki kalaman Alhaji Auwalu Ali wanda yake zaman ciyaman na farin masallaci Community Development Association da ke ƙaramar hukumar Dala.
Wanda ya shigo domin tunatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan aikin titin da ya tashi daga Ɗan Dinshe zuwa Tudun Fulani zuwa Bacirawa.
Domin yana ganin idan dai har aka kammala wannan aikin to babu shakka zai sauƙaƙa wa al'umma harkokin zirga-zirgar su na yau da kullum.
Ne kira da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ya taimaka a ƙarasa mana titinmu da aka fara na ɗan dishi, daga ɗan dishi zuwa Tudun Fulani har zuwa Bacirawa, wanda titin nan an fara an zo ɗan dishi amma har yanzu an kasa ƙarasawa zuwa Tudun Fulani zuwa kuma Bacirawa. Mai gwamna a duba a gani, saboda wajen nan akwai jama'a, akwai masu dangwale, sannan akwai magoya bayan ka a area nan. Ya kamata a samu a ƙara titin nan. Idan a ƙarasa titin nan fa mutanen al'ummar jihar Kano za su samu sauƙi na rayuwa, wanda suke Kurna gaba ɗaya a maimakon su bi Katsina Road za su dinga biyowa nan wajen suna zuwa Bacira har zuwa Dawanau. Da haka muna kira mai gwamna a taimaka mana zuwa ƙarasa mana aikin titin nan dan Allah dan Annabi.
Ba za a ce kamata ya agodo gwamnati ba tunda har ta fara waiwaye ku.
A mun gode gwamnati, alhamdulillahi. Alƙawari ne fa gwamna ya ɗauka tun kafin a fara underpass na Kurna yau shekara 7 kenan. Yace wannan titin za a fara yi domin a samu sauƙin jama'a da ake cinkoso a titin Kurna na Katsina Road. Yau shekara 7 kenan har yanzu ba a gama titin nan ba. Ya kamata mai gwamna a duba.
Alhaji Awwalu Ali kenan, ciyaman farin masallaci Community Development Association.
Da wannan kuma mu leƙa ofishin kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Kabiru Muhammad Tarauni domin jin taron da ya gabata na bayar da takardar girmamawa ga shi kwamishinan.
Taron da ƙungiyar APC One Family ta zaɓe shi a matsayin uban ƙungiya, wato mai patron.
Wannan ƙungiya APC One Family Kano State ta sa ɗaya da cikin waɗanda ta ba wa namba ta girmamawa da kuma na zama uban wannan ƙungiya. To ina godiya ga shugaban wannan ƙungiya Dattijo Yusuf Ibrahim Tumfafi, mai ba wa gwamna shawara daga mataki na ƙasa akan harkar siyasa. Sannan kuma duk 'yan wannan ƙungiya ina muku fatan alheri, Allah saka da alheri. Sannan kuma mu muna tallan ɗan takararmu watan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda yake mutumin arziki. Sannan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na 'yan kasuwa ne, na malamai ne, na dattawa ne, na maza da mata da matasa. Kuma ga mataimakinsa Dr. Murtala Sule Galadima Garo, shi ma mutum ne ɗan siyasa grassroots.
To daga jawabin na Kabiru Muhammad Tarauni har yanzu dai muna a cikin gidan jam'iyyar ta APC inda za mu ɗauki kalaman Honorable Fa'iza Alfindiki.
Ciyaman na karamar hukumar Birni ba, wanda yake jawabi a yayin taron ƙungiyar Gawuna Magajin Baba Youth Organization a ƙarƙashin shugabancin Sala Kwamanda.
Dole ne mu yaba wa Sale Kwamanda, kowa ya san ɗan gwagwarmaya, masoyi ne. Idan ya ce yana yin harka yana yin, zai fito ya yi da jikinsa da aljihunsa da duk abin da ya kamata ya harka. Dole ne idan harkar Sale ta tashi a gamma a ciki, saboda ɗan siyasa ne kuma mai son a ci gaba a harkar jam'iyya, musamman irin dangantakarsa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan an ce wannan mai girma deputy gwamna ne, Sale su ne a kan gaba a harkar nan. To dole ne idan harkar Sale Kwamanda ta zo sai mun zo mun yi da jikinmu, mun yi da aljihunmu, mun yi da duk abin da ya kamata. Saboda shi ma alama masa biki da biki.
To yayin da Fa'izu Alfindiki shugaban karamar hukumar Birni ke wannan ikirari na fatan samun nasarar jam'iyyar tasu, shi kuwa Musa Zankan ya shigo yana cewa duk da shi dan jam'iyyar ne.
Amma dai ya ce jam'iyyar tasa ba ta ƙaunar talakawa domin irin yadda take gudanar da mulki da akwai ƙalubale.
Lami Hayyo, ka fito ka faɗi gaskiya akan harkar ilimi, yadda ake gutsutsiran makarantu ana siyarwa, yadda wannan MD nan yake yi. Wannan abun dama shi muke so mu ringa jin ana fitowa ana wayar da kan talakawa. Yanzu ɗin nan ko ni yanzu na samu dama, duk inda ka sani an yi gine-gine a makarantu sai na hau mota na rugurguje shi. In Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya zo ya zama gwamna, kuma dama lokaci kalilan muke jira ya zo ya zama gwamna a wannan kadami. Kuma wancan asibitin Nasarawa da aka je aka rushe kwatas ɗin malaman asibiti aka zo aka gina event center, duk wanda ise gurin nan ya sai iska. Idan Sha'aban izo i zama gwamna, ni zan hau gireda da kaina in je in rushe.
Ka ce shi shugaban hukumar ilimin firamare ya ce wannan MD shine yake zuwa yake sa ake wancan gine-gine. Wannan MD ne?
Shi MD Kano da shi da kansa izo i faɗa, ice iya gutsutsiran makarantu iya siyarwa. Ba ni na faɗa ba, a rediyo izo i faɗa, ai ba kage ne masa ba.
To.
Daga cikin gidan jam'iyyar ta APC ta su Musa Zankan, mu leƙa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, mu ɗauki kalaman Abba Malam Basiru Kunkurawa, wanda yake zaman ma'ajin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Sumaila.
Dole ne su almajirai a yankin Kano ta Kudu su yi tafiyar Kawu Sumaila domin yadda yake jibinta al'amuran nasu.
Shi mai girma Kawu, faɗuwa ta zo dai da zama mu akan mu. Kawu dama shi ya yi mana ta goma shi iri iri, wadda abin ya kamata mu gode wa Allah, kuma sannan hega Allah ya haɗa mu da shi a jam'iyya. Kawu ya taimake mu, ya kuma taimaki malamin Malam Musa Arama Makahu, wadda har kujerar maka ya bashi, Allah bai tafiyar bai kawo gida ya siya masa a cikin garin Sumaila. Saboda haka Kawu dama mai san almajirai ne, Kawu mai kyautatawa ne, Kawu mai san al'umma ne, domin Kawu duk wanda zai kawo na ƙasa a kansa to dai miki, kuma miki ma addu'a ta raba su da lafiya. Nasara tana nan tafi akan Kawu, kuma bai yada mu almajirai manema alƙur'ani da kuma makarantansa, bai yada mu ba, har yanzu yana tafi da mu.
Da yake ana batun fafutukar wakilci a majalisar dattawa, nan kuma idan muka leƙa Kano ta Arewa, mun karɓi bakuncin Kabiru Bagudu, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar an ƙyaye gida a Kano ta Arewa.
Wanda ya shigo yana yaba al'ummar yankin Kano ta Arewa, musamman mutanen ƙaramar hukumar Bichi.
Duba da irin ayyukan da Sanata Barau Jibrin yake aiwatar musu, suke ma dalla da su.
Muna miƙa saƙon godiya da jinjina da yabo ga al'ummar Kano ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓu 141, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bichi, yadda suka yi tsayuwar alifin suka yadda da aikace-aikacen mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, suka gamsu cewa ranar zaɓe za su saka alkhairi da alkhairi, duba da yadda aka yi musu aikin alkhairi wanda a tarihin Bichi ba a taɓa samun sanata da ya shigo ƙaramar hukuma ya irin wannan aikin alkhairi da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Bichi sun yadda ba za su yi ɗan taka kara na jam'iyya mai alaman kayan gwari ba, duba da yadda ya samu dama bai taimaki matasa ba, bai ɗauki aiki ba, bai gina wani abin da al'ummar ƙaramar hukumar Bichi za su amfana ba, bai yadda ɗan mai karas da ɗan mai yalo ya digiri ba, bai yadda ɗan mai karas da ɗan mai yalo ya masters ba, domin ya tunƙaho cewa Allah ya bashi wata dama, bai yadda ba. Shi yasa ma ya koro waɗannan mutanen wanda suke undergoing ɗin waɗannan program ɗin a different university a ƙasashen nan da ƙasar Najeriya.
To kaji Kabiru Bagudu kenan, shugaban ƙungiyar an ƙi ai gida ɗin ta Kano ta Arewa.
Shi kuwa Ibrahim Ma'azzan sanata daga cikin gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari shigowa ya da wasu kalamai.
Na bayyana irin nagartar da 'yan takarar jam'iyyar ta NNPP ta tsayar, wanda yake ganin shi yasa jam'iyyar tasu take bunƙasa a dukkanin ƙananan hukumomi.
In ka kalli mutanen Kano Central, idan suna ƙaunar Rufa'i Sani Hanga suna ban sa. Fa'in nan fa a 2007 shine mutumin da ya guji kuɗi, ya guji mukami, ya yi yaƙi da tazarci. Da a ce an yi tazarci, da yanzu wata maganar ake daban. Idan mutanen Kano Central sun ƙaunaci Rufa'i, zaka sha mamaki. Idan ka kalli Kawu Sumaila a 2015, su ne mutanen da suka tashi gurin kare arewa haikan, suka yi yaƙi bakin rai bakin fama. Idan mutanen Kano ta Kudu sun rungumi Kawu, shin nan yana tattuwan shine a 2018 ya kawo wa Kano kuɗi har naira biliyan 8 a ranar 12 ga watan 1, wanda gwamnan da ya shekara 8 bai kashe adadin wannan kuɗin ba a tertiary institution. Idan mutanen Kano suka ƙaunaci wayannan mutanen suka zaɓe su akan kujera, zaka sha mamaki. Yanzu idan ka kalli ranar 9 ga watan 3 na 2019, muna tana ta wato Abba Kabiru Yusuf da ya ci takarar gwamnan sa, amma Gawuna da Garo suka yi tinja-tinja, aka samar da wata kalma inconclusive a cikin dictionary dimokuraɗiyyar Najeriya. Muna kallon wayannan mutanen yanzu da suka fito, za mu ɗanɗana musu azabar faɗuwa zaɓe ne.
Ibrahim Ma'azzan sanata daga cikin gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Kuwa Kabiru BBC Dala daga jam'iyyar PDP lokacin da yake karɓar bakuncin magoya bayan Sanata Malam Ibrahim Shekarau a ƙaramar hukumar Kibiya, wanda suka kawo masa ziyara har ofishinsa.
Kibiya tana cikin ƙananan hukumomin da muke alfahari. Duk lokacin da za mu yi wani abu na siyasa, za ka ga al'umma sun fito sun yi cikar kwari, suna murna, suna mara balalai da tawagar mai girma Sardaunan Kano. Kuma har yanzu a ƙaramar hukumar Kibiya muna da irin su Alhaji Salisu Tarai, ga sunan dakarun Sardauna, ga sunan kala kala. Kuma Allah ya taimaki malam, irin ku matasan nan da ba ku san maya aka yi gwamnati ba, yau kun zo kuna kafa ƙungiyoyi domin kare mutuncin Sardauna, domin ci gaba da tsayawa akan aƙidan Malam Ibrahim Shekarau. Ranar zaɓe a fito a kasa a tsare, a tabbatar an zaɓi jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya yi alkawarin zai buɗe boda a kawo abinci. Ya yi alkawari man fetur sai an rasa ma wanda zai zo isiye mai, domin kowa ya wadata da mai.
To daga ofishin na sarkin yaƙi Kabiru BBC Dala, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotsan Musa Ɗan Zaria, inda muka ji shi yana bayyana
irin ayyukan da jam'iyyar ta APC ta ke yi wa al'ummar jihar Kano. Ya ce shi yasa jam'iyyar tasu za ta ci zaɓenta a duk faɗin jihar, musamman ma a ƙaramar hukumarsa ta Kumbotso.
Jam'iyyar APC a jihar Kano 2023 za ta cinye zaɓe, duba da yanayin yadda jam'iyyar APC ta zo da tsari da manufofi a jihar Kano wanda aka samu ingantattun 'yan takarkaru, musamman ɗan takarar gwamnan mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma mataimakin sa Alhaji Murtala Sule Garo. Mun ga gangaro karamar hukumar Kumbotso, 'yan takarkarin mu da muke da su tun daga kan majalisar tarayya Honorable Maniru Baba Dan Agundi, dan majalisa da yake kai wanda zai yi zakakuri jajirtacce, mutum mai tausayi da tagomashi, ga empowerment na gani a ƙasa na jika mutane, mutane su amfana. Nan ba da daɗewa bai wani empowerment wanda duk duniya ta sani, babu wani ɗan majalisar tarayya da irin nashi. Ya ɗauki mota tamfatsetsiya ya bawa shugaban mata, tamfatsetsiyar mota mataimakiyar ta, tamfatsetsiyar motoci aka ɗauki zakakurai 'yan siyasa ciki har Allah ya azurta Maryam Sida Ali da sannan ga babura masu numfashi nan ma mai girma Maniru Babba Agundi ya rabar. Sannan ga ɗan majalisar jihar mu Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara, tsohon ciyama wanda ya taimaki mutane, wanda ya san manufofi, kuma al'umma karamar hukumar Kumbotso suna tare da shi.
To har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar ta APC ƙaramar hukumar Kumbotso, inda za mu ɗauki kalaman dattijo Yahaya Ɗahir Gafada wanda ya shigo yana yin kira ga jama'ar su ta ƙaramar hukumar su ta Kumbotso.
Da cewa babu wanda ya dace ya ci gaba da wakiltarsa a majalisar tarayya kamar Honorable Maniru Babba Ɗan Agundi, ko me dalilansa?
Muhimman ayyuka da Honorable Maniru Babba Dan Agundi ya faro su tun ina ciyaman ya zo ya ɗora, yanzu ina matsayin ɗan majalisar tarayya hawa na uku, a na hudun zai tafi yanzu da yadda manzon Allah, wanda ayyukan nan da aka farfado da su yanzu na 2021 2022 ɗin nan da muke ciki shi fa yake, ba a fara na aikin ma 2023 ba. Kowanne kwiɓi babu gurin da Maniru bai aiwatar da wasu manya-manyan ayyuka, kuma yanzu ana aiwatarwa. Yamma ƙaramar hukumar Kumbotso su fito su zuba mana ƙuri'a wacce za ta kai shi ga matsayi na hawa na huɗu daga cikin yadda Allah. Maniru Babba shine ya yi qualifying ya zama ɗan takara, ya zama kuma zai tafi majalisar tarayya a wannan lokaci. Gadoji, asibitoci, makarantu, empowerment, constituency project, a wata 3 ma ba a baka kuɗin.
Da yake muna batun nagarta ta wakilci da Yahaya Ɗahir Gafada ke bayyanawa a yankin ƙaramar hukumar su ta Kumbotso, nan kuma za mu ɗauki kalaman Honorable Yahaya Adamu Garin Ali wanda yake zaman daraktan yaƙin neman zaɓen Honorable Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura.
Wanda muka jiyo shi a yayin da ya wakilci shi AA Zauren a wurin saukar karatun Ƙur'ani ta Manarul Huda da ke ƙaramar hukumar Dala, tare da bayar musu da tallafin kuɗi har kimanin naira 500,000.
A madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na mai farin ciki gabatar da gudumawarsa naira 500,000 ga Manarul Huda Islamiyya wacce take karamar hukumar Dala, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya umarce ni da na je na wakilce shi a wajen saukan karatun Alkur'ani wanda wannan makaranta suka gayyace shi. A daidai wannan gaba nake gabatar da gudunmawar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ga hukuma wannan makaranta na kuɗi naira 500,000 lakadan ba ajalan ba. Yadda yake taimakon addinin musulunci, Allah ya sa ya zama sanatan Kano ta tsakiya a wannan shekara da za a yi zaɓe.
Kammala jawabin na Yahaya Adamu Garin Ali babu wuya sai muka ji Sadisu Zubairu Alkasim wanda yake zaman mataimakin shugaban makarantar ta Manarul Huda yana miƙa godiyarsu ga shi AA Zaura bisa wannan tagomashi da ya musu.
Na karɓi tallafi da mai girma sanatanmu na gobe insha Allah subhanahu wata'ala ya ba mu na naira 500,000 inda aka fitar da allura. Allah ya mai da dutsen Udu, Allah ya yi da nufi, Allah maɗaukakin sarki ya sa taro mu na gaba a matsayinka na mai girma sanatan Kano ta tsakiya zai. Sannan kuma za mu yi ta yin addu'a ba dare ba rana akan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ka akan wannan kujera domin ɗorawa daga inda aka tsaya wajen taimakon addinin Allah subhanahu wata'ala. Mai girma sanatan mu na gobe insha Allah subhanahu wata'ala Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, Allah ya saka da alkhairi ya ji kan magabata.
To Adamu, kaji Sadisu Zubairu Alkasim kenan, mataimakin shugaban makarantar Manarul Huda Islamiyya.
Shi kuwa Sani Yalo Gujiya Bunkure daga yankin Kano ta Kudu shigowa yana haƙurƙurtar da 'ya'yan jam'iyyar NNPP.
Na yankin nasu ta Kano ta Kudu ba, domin a cewarsa tulun alkhairi fa daga Turakin Rano ya kusa fashewa.
'Yan jam'iyyar NNPP, ku kwantar da hankalinku, Turakin Rano zai da tulun arziki zai fashe akan 'ya'yan jam'iyya domin ya ƙudiri niyyar ɗorawa akan ayyukan alkhairin da yake yi na taimakon 'yan jam'iyya. Don haka muke rarrashin 'yan jam'iyyar NNPP ku ci gaba da haƙuri, kaɓakin arziki zai samu duk wani ɗan jam'iyya lungu da saƙo. Kuma muna kira ga 'yan jam'iyyar APC ku daina propaganda, talakan yankin Ranabun Kura Kibiya ya yarda da Turakin Rano, shine yake kishin al'umma, shine yake ayyuka na raya.
Raya ƙasa. Ina so in tabbatar wa al'ummar yankin na Bunkure Kibiya, ku ba mu sati 2, wannan propagandar da 'yan jam'iyyar APC suke yi za mu zo mu fatali da harkar su, mu gaya musu propaganda ce. Za mu zo mu zagayen kuturin Kanawa a ƙaramar hukumar Bunkure, muna da mazaɓa 10, za mu shiga mu ɗauko muryar talakawa da kansu za su faɗi irin ayyukan alkhairin da Turaki Rano yi musu.
Donan kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso gurin rabon tallafi na motoci da sauran abubuwan more rayuwa wanda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye yayi, har ma yayin wannan taron muka ji.
Ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano wato Honorable Murtala Sule Garo yana wannan bayani.
Hula ta ɗaya ta shugabana Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hula ta biyu ta mai girma mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna kuma gwamnanmu na goben Allah ya so ya yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. In isar da godiyata ta musamman ga al'ummar wannan karamar hukuma ta Kumbotso baki ɗaya bisa goyon baya da haɗin kai da suke ba wa shugaban karamar hukumar Kumbotso. Karamar hukumar Kumbotso karamar hukuma ce da mai girma gwamna yake alfahari da ita, domin karamar hukuma ce ta masu mutunci, karamar hukuma ce ta 'yan kasuwa, karamar hukuma ce ta malamai, karamar hukuma ce ta matasa, karamar hukuma ce ta mata, karamar hukuma ce ta 'yan siyasa.
Da kammala jawabin na Honorable Murtala Sule Garo sai muka ji shugaban karamar hukumar ta Kumbotso wanda ya ɗauki gabaran wannan empowerment ga al'ummar tasa, muka ji shi yana furta jawabi irin na siyasa a wannan yayin taro.
Da girma komanda, akwai ɗan 10 wanda kuka zo da kai da babar ne ko kaddamar da su kuka ba su babura su 10, yadda muka sa musu ɗan goman Baba Ganduje. Wannan 'yan 10 yau sun koma 'yan 100. Kamar yadda ka zo wannan 'yan goman babura a wancan ranar, yau 'yan 100 nan ga babur guda 100 yau sai ka bar su a gaban nan wajen. Da girma da wanda akwai 'yan 7 da gama motoci yau ta zama 7 sau 3 sun zama 'yan 21. Mun ɗebi yara 'ya'yan talakawa mutum 20 bara mun kai su har firimi mun biya musu duka shekara 3. Bana ma da 25 mun ƙara sun zama 45.
Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale domin ɗaukan kalaman Badamasi Ɗorayi wanda ya shigo yana yin kira ga al'ummar ƙaramar hukumar tasa.
Wanda yake kiran su domin su fito su halarci taron yaye wasu ɗalibai a mazaɓar Ɗorayi a ƙarshen waya wanda gwaninsa ya ɗauki gaɓarayi.
Ta wajen yaye yara ɗalibai da Alhaji Abdulhadi Dalata Awilo zai yi a ƙaramar hukumar Gwale nan mazaɓa ta Ɗorayi ƙarshen waya, wanda za a ba Alhaji Abdulhadi Dalata Awilo wannan tuta ta takararsa ta majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale. Mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Gwale ku ba da haɗin kai a zo cikin mutunci a rabu cikin mutunci. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale kada ku sake ku zaɓi wannan ɗan takara ɗan Lagos ɗan Abuja. Alhaji Abdulhadi Awilo shine mutumin da yake kishin mutane a ƙaramar hukumar Gwalen nan, shine mutumin da ya zo ya yi muku empowerment tun kan ya ci mulki, shine mutumin da yake jibanta al'amarin ku, shine mutumin da yake zuwa ziyarce-ziyarce, mutuwa, ɗaurin aure, suna, biki.
Wai kai ɗan wace jam'iyya ne?
Ni ɗan cikin jam'iyyar APC ne. Ai batun magana a zo a ce mana wai ai APC sak a garin Kanan nan babu wannan maganar. Jam'iyyar APC a wasu guraren ta gaza, mu ringa gaya kanmu gaskiya. Yanzu ka duba ga tallafin nan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce a ringa wa mutane 20,000 20,000 nan duk wata, waye ya kira mu ya bamu? Kuma kullun ca muke ai jam'iyyar APC sak sak din mai ta tsina na mana a jihar Kano.
To da kalaman na Badamasi Ɗorayi Abdullahi mu karkare da kalaman Alhaji Ahmadu Galadima Garko wanda ya shigo yana yin yaban aikin gini gada da zuba kwalta a ƙaramar hukumarsa ta Garko.
Aikin da ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar tasu ta Garko wato Honorable Abba Ibrahim Garko ya kawo a mazaɓar.
Wannan aiki dan majalisa ne yake yi kuma mun gode masa, kuma ba ni kaɗai nake farin ciki ba, duk mutumin garin nan yana farin ciki da wannan aikin. Irin mu masu shekaru da abun nan kullum muna masa addu'a, kuma aikin da yake na ɓoye ma ya fi na fili. Wannan na filin da muke yi mu mun san abin da yake a ɓoye, dan dai mutane ba za su faɗa ba ne, amma muna nan irin mu da wanda yake aikin su ne ma addu'a. Allah ya kyauta bayansa, Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya sa ya baka. Ga makaranta nan da yara kullum sai sun rauni, amma aikin nan da ya zo yi, na je makaranta sai da muka ma addu'a makarantar, muka tara yara muka yi ma addu'a. Ka san tun da aka so aikin nan saboda jin daɗi ni ina gun. Ai wannan ya fi shiga ran mutane domin wannan muhimmin aiki ne, ba ƙaramin aiki ba ne a garin nan fa wannan abin da dan majalisar nan yi.
To Adamu, kafin mu sallama ga wannan sanarwa. A ci gaba da zagayen yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, babban daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da kuma gwamna a jihar Kano na jam'iyyar ta NNPP Dr. Ali Haruna Makoda.
Inda ya ce a ranakun Asabar da Lahadi za su halarci garin Gaya da Kibiya Yayin da ranar Litinin kuma za su je ƙaramar hukumar Tudun Wada, dukkaninsu da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sai kuma ranar Laraba 21 ga watan Disamba za a ziyarci garin Gabasawa, ranar Alhamis kuma 22 ga watan za a ziyarci ƙaramar hukumar Tsanyawa. A ranar Juma'a 23 ga watan Disamba rana ce ta shiga Minjibir, sai kuma ranar Asabar 24 ga watan Disamba za a ziyarci garin Ɗanbatta.
Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta NNPP Isham Garba Habib ya sanya wa hannu. Wanda kuma ina ga Abdullahi da wannan zan baka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin Nasiru Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin, sai Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi, sai yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Zulaihad Yusuf Aji da kuma Umma Suleiman Sagagi da ta sada mu zaku. A madadin su ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.